Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Renanta Zan Yi kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Renanta Zan Yi kashi na uku mun tsaya ne a inda Daɗi ya ce zai ɗaura ma Basma aure da ɗan shi Bassam. Ku biyo mu don jin me za ta kaya. Umma ta yi shiru tana jimamin wannan abu, yau ita ake ci ma mutunci saboda duk tarbiyyar da take ƙoƙari gurin ba ma Basma. Menene wanda Basma ke yi na rashin tarbiyya? Da dai rashin kunyan suka ce da ta yadda. Daɗi ya jiyo ya ce, "Aisha, kada ki sa ma kanki damuwa." Ta ce, "Ba komai Hafiz, na san haka Allah ya yi. Ni ma da nake gefe hankali na a tashe, yanzu na ji san Ɗahiru ya ƙara kama ni. Na ko fara ihu ina birgima ina cewa ni wallahi sai na aure shi ya kai ni birni, ni ba mai hana ni auren shi." Mami ta tsugunno gefe na ta kama min kafaɗa take cewa, "Yi haƙuri ‘'yata, ki daina kuka. In kin auri Bassam ma za ki birni, za ki zauna tare da su Hassana, za ki shiga makarantar boko, kina so?" Da saurin ɗaga kai ta ce, "To ki yi shiru." Na tashi na share hawaye na. Hassana da Usaina na gefe suna kuskus. Hassana ta ce ma Usaina, "Lallai yayi zai yi mata, zan ga yadda za su yi shi da bai san hayaniya bare kazanta, sannan kuma ya zai yi da Zainab ɗin shi?" Usaina ta ce, "Kin san ba zai iya zama da Basma ba, auro Zainab ɗin shi zai yi." Daɗi ko ya fita masallaci ya sanar da mutane cewa gobe akwai ɗaurin auren 'yar shi Basma da ɗan shi Bassam da safe ƙarfe 8. Ɗayar da ke cikin masallacin tun da ya ji wannan sanarwan hankalin shi ya tashi. Sun fito daga masallaci ya biyo Daɗi har ƙofar gida, sannan ya tsayar da shi. Daɗi ya ce, "Lafiya? Ko akwai wani abu naku ne da kuka kawo ka zo karɓa?" Ya sunkuyar da kai ya ce, "Haba dan Allah, ka yi haƙuri, haƙuri na zo bayarwa. Dan Allah kar ka ma Basma aure, ka yi haƙuri, zan shawo kansu a hankali, za su amince, ina son ta wallahi." Daɗi ya ce, "Kai yaro, ka daina ma wannan maganar, dan Basma yanzu matar aure ce, ka je iyayenka su sama ma ya mai tarbiyya." Yana kaiwa nan ya sa kai ya shige gida. Shi ko Don bai san wainar da ake toyawa ba, ya fito daga hospital ɗinsu shi da abokansu suna tafi suna fira, sai wayan shi ta yi ƙara. Yana duba ya ga Zainab ce, sai ya ƙara sauri yana ce musu, "Guys, sai mun haɗu gobe, Zina jira na." Ya shiga motar shi yayi hanyar Kurmin Mashi. Yana zuwa ƙofar gidan yayi horn, mai gadi ya leko, da ya ga shine sai ya koma ya buɗe mai. Bayan ya shigo ya leko suka gaisa, ya kira ta a waya ya ce gashi ya shigo, ta ce to. Sai ga ta ta fito, tana zuwa ta ce, "Ka shigo mu je." Yayi murmushi ya bi ta a baya. Suka shiga falon ya zauna yana cewa, "Zi, ba kya jin magana ko?" Ta juya ta ce, "Me na yi?" Ya ce, "Ba na ce ki daina sa irin waɗannan damammun kayan ba?" Ta ce, "Ai na daina sawa, wannan ma yayi Ma'aruf ne ya siyo min, kuma ya ce yana so na sa yau ya gani in sun min kyau." Nan da nan ya fara haɗa rai, idan shi ya fara canza kala saboda kishi, ran maza ya ɓaci. Bai ce mata komai bai sauke kai. Ta ce, "Haba sweet, menene? Na ce ma ka daina damuwa, ka san ina son ka, kuma yayana ne Ma'aruf, ba wani abu ba ne tsakanin mu da shi." Haka dai ta dinga lallaba shi har ya dan sake. A zuciyarta ta ce, "Sweet ɗina, ba dai kishi ba." A haka dai suka yi firan, zai tafi ya ce mata, "Diya, ya kamata dan Allah ki yi haƙuri mai auren mu, ki karasa karatun a gidana, kin ga Daɗi ya matsa." Ta ce, "Sweet, dan Allah ka ƙara haƙuri, saura kaɗan, ka san halin Daɗi na ba zai yadda ba." Ya ce, "To shikenan diya, zan ƙara haƙuri." Suka yi murmushi su duka, ya shiga mota ya tafi. Da safe Daɗi ya tashi ya fita ya je ya samu Malam Haruna, suka je suka siyo goro da alawan biki, sannan suka siyo shinkafa suka dawo, har mutane sun fara taruwa. Aka ɗaura aure, Daɗi ya zama waliyi na, Malam Haruna ya zama waliyin ango. Ana gama ɗaurawa su Hassana suka fara tsokana ta, wai na zama matar yayansu. Mata suka dinga shigowa, Umma ala sanya alheri. Ni kuma Momi ta ce na yi wanka. Sasana suka mun kwalliya na yi kyau, na sa kayan sallah na masu kyau. Daɗi ya shigo ya ce ma Momi su fa shirya, gobe za su wuce saboda yan biyu makaranta. An gama fitar da kayan mu, Umma ta yi tagumi, ni ko a jikina ina ta murna zan je birni. Umma ta kira ni ta ce, "Mama na, in kika je garin nan kar ki yi rashin ji dan Allah." Na ce, "To umma na, ke ma Momi ta ce in an kwana biyu zaki zo ko?" Ta ce eh. Su ma suka zo duk suka yi ma Umma sallama. Na kamar Umma na share hawaye, na dai wuce saboda na kosa mu tafi. Daɗi ya ba Umma kuɗi da yawa duk da kayan abincin da ya siya da yawa. Muka ɗauko hanya sai Kaduna. Muna tahowa ina ta kalle kalle, su Hassana na ta min dariya, komai na gani sai na tambaya. A haka har na gaji bacci ya ɗauke ni.
Saboda ban taɓa yin tafiya mai yawan haka ba. Ji na yi ana taɓa ni, Momi ce ta ce, "Basma, tashi mun kawo." Na fito ina kalle kalle, na ga gida mai kyau, ban taɓa ganin irin shi ba. Garin kalle kalle na ban sani ba, kawai na ji na ci karo da mutum. Na ɗago a firgice, wasan gani? Mutum na gani a tsaye, ya juyo muka haɗa ido da shi. Na ji hancin ciki na ya murɗa, yana gani na ya kalle ni a hargitse. Kallon da ya min yasa na zabura na kusa fara fitsari a wando. Da gudu na ruga sai bayan Momi na riƙe ta aiko, sai gashi ya biyo ni a fusace, sai huci yake. A ran shi ko yana tunanin kalan dukan da zai mun don sai ya tabbatar da ya kwantar da ni nan. Yana ƙoƙarin janyo ni ne Momi ta daka mai tsawa ta ce, "Lafiya? Mai ta maka daga zuwanta?" Idan shi ya kada ya yi jazir, ya kalli Momi darnannin idan shi ya ce, "Momi, ki barin na balla yarinyar nan kafin ki tambaye ni." Ta ce, "In barka ka balla ta? In ɗauko amanar daga zuwa ka kama dukan yarinyar mutane?" Ita ko tana ta mai gwalo a bayan Momi. Ran shi ya daɗa ɓaci ya ce, "Wai uban me ta zo yi gidan nan ne?" Ni ko da nake a ɓoye a bayan Momi na leƙo na ce mai idan matambayi. Ya ƙara zabura yayo kanta. Momi ta ce, "Kul na ce maka zan ɓata maka rai son." Ya juya ya fita a fusace. Ta juyo ta ce min, "To fito mara kunya, halan harkin mai rashin kunya daga zuwanki." Na ce, "Wallahi Momi ban mai komai ba, daga gani na ya biyo ni." Ta ce, "To dama kin san sa ne?" Ta ce, "Eh, dan Karuna ne a garinmu, na taɓa ganin shi." Momi ta ce, "Wuce ciki." Su sai nako suna tsaye suna ganin ikon Allah. Da daddare bayan mun gama cin abinci mun koma ɗaki ni da su Hassana. Daɗi ya ɗaga waya ya kira Don, yana son ganin shi. Ya ce, "To Daɗi." Ba ɗau lokaci ba sai gashi ya shigo. Yana zuwa ya gaida Momi, ya mata sannu da zuwa. Ta amsa ba yabo ba fallasa. Ya ce, "Ɗazun me Basma ta maka kake ƙoƙarin dukanta daga zuwanta?" Ya ce, "Momi, in kika samu aljanar yarinyar nan, ita ce nake baki labari da muka haɗu a Sokoto." Ya ce, "Momi, Allah ya sa ba 'yar aiki kuka ɗauko mana ita ba." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ba 'yar aiki ba ce." Ta tashi ta bar shi a nan zaune, ya miƙe ya hau sama. Ɗakin Daɗi ya shiga ya yi sallama. Daɗi ya ce ya shigo, ya gaida shi ya amsa da fara'ar shi, ya ajiye jaridar da ke hannun shi ya ce, "Daɗi, ya Sokoto, kun same shi lafiya?" Ya ce, "Son lafiya lau, amma Allah ya masa rasuwa." Dan ya ɗago kai da sauri ya ce, "Daɗi ya rasu?" Ya ce, "Eh, Allah ya rubuta ba za mu ƙara haɗuwa ba." Daɗi ya bashi labarin duk abin da ya faru har zuwa auren da aka masa. Shi ko Don zufa ke keto masa duk da AC da ke ɗakin. Daɗi ya ce, "Son, na san kai mai biyayya ne, na san kuma za ka share min hawaye na, don Allah ka riƙe min 'yar ɗan uwana da amana, ita kaɗai ya haifa." Dan ya ɗago ido da ya kaɗe ya yi ja ya ce, "Insha Allahu zan riƙe ta, ba za ka yi da na sani ba Daɗi." Daɗi ya ce, "Allah ya ma albarka." Ya fito ya wuce ɗakin shi, kanshi na azabar ciwo, ya faɗa gado yana cewa, "Daɗi, why? Daɗi, me yasa ka min haka? A rasa wacce za a aura min sai aljanar yarinya kazama, ka nema min wannan karamar yarinyar da na isa na haife ta. Daɗi, raino ka kawo min? Dan ni mata nake buƙata, dan dai wannan rainon ta zan yi." Da safe Momi ta ga ya fito yana ta sauri zai tafi aiki, ko karya bai yi ba. Momi ta ce, "Son, ina za ka ko breakfast ba yi ba?" Ya jiyo idon shi yayi ja saboda rashin baccin da bai yi ba. Ya ce, "Momi, saurayi nake, ina da aikin da zan yi ne." Ta yi murmushi ta ce, "A haka zaka tafi? Ba za ka ga matarka ya ta tashi ba?" Ya juya a fusace, "Momi, ina ruwana da ita? Ku da kuka auro ta ku duba ta." Ya sa kai ya ficewar shi. Ni ko ban ma san shi ne mijin ba da aka ɗaura min, har na manta aure aka ce an mun ma. Washe gari da safe mun fito gurin cin abinci, har na zauna sai Momi ta nuna min wasu kula akan gurin, ta ce, "Basma, ɗauki abincin nan ki kai wa yayanku, ga ɗakin can." Ta nuna min, na ɗauka na tafi. Na shiga ciki na yi sallama, na ji shiru. Na shiga na ajiye, ban ga kowa ba, sai na hango wani ɗaki, na ce bari na leƙa ko yana ciki. Ina leƙawa aiko na ga mutum kwance, daga shi sai gajeren wando. Na rintsa ido na fasa ihu, "Wayo Momi!" Ya buɗe ido ya juyo ya ga ina ta ihu. Gani na yi tsaye a kansa ina ta ihu ina cewa, "Momi, ba ɗakin bane wannan, ɗakin ɗan iska ne." Aiko ya sauko a fusace kamar wani zaki. Ni ban ma sani ba na ji mutum ya murɗe min baki ya ce, "Ke, uban waye ɗan iska?" Na buɗe ido na ce, "Ba ubana ba." Ya ce, "Sai nawa?" Na ce, "Sai dai naka mugu kawai a zalimi." Ya juyo ya ɗauko bel, aiko yana juyowa na fito da gudu, ya biyo ni. "Momi, Momi!" nake ta kira. Ta tashi ta tare ni da gudu, na ɓoye a bayanta. Sai gashi ya taho yana huci. Momi ta ce, "Lafiya son? Madokin mata ka zama, matar taka zaka duka ko haka kaga daginta yana duka na?" Na ɗago na ce, "Momi, wallahi ba zan zauna da wannan mugun ba, dama shine mijina, ni ɗahiru na nake so." Shi ko ya ɗago ya ce wa Momi, "Ki yi haƙuri, wallahi yarinyar ce ba ta ji." Momi ta ce, "To kar na ji kar na gani." Ya juya ya ce, "To." Na ce, "An ji kunya, ƙato da kai kana yawo da gajeren wando, ya ma za a ce wannan ne mijina, ƙato da shi? Ni ɗahiru na zan koma na aura wallahi." Momi ta juyo ta ce min, "A kul na ƙara jin wannan zancen daga bakinki, ke matar aure ce, ki daina, kina ji na ko?" Na ce, "To." Mun gama cin abinci ta ce.
Mu je mu shirya, direba ya kai mu gun mai ɗinkin da aka yi ma ɗinki na. Na ce, "Momi, daga nan mu siyo abin nan?" Ta ce, "Me?" Hassana ta ce, "Ice cream." Momi ta ce, "Bari sai ni baku kuɗi ku biya ku siyo." Muka tafi dan shiryawa. Shi ko Don yana office, hankalin shi duk a tashi, ga folders ɗin marasa lafiya a gaban shi, ya kasa duba ko ɗaya. Har Abdul ya shigo ya ce, "Wai kai Don, lafiyan ka kalau kuwa? Na duk tun da su Momi suka dawo ka koma so quiet, wai me ke faruwa ne?" Ya ce, "Ba komai, ban jin daɗi ne. Don Allah ka ɗauki folders ɗin nan ka kai ma Alƙasim ya duba, kaina na ciwo, ba zan iya ba." Ya ce, "Ok, ka sha magani ka ɗan kwanta ka samu relief." Yana fita ya daki teburin gabansa, kansa duk ya ɗau caji, tunanin yadda zai dimfari Zi da wannan maganar ya kuma ko ya ɓoye mata dole ko mun daren daɗewa sai ta sani, don wannan jaririyar yarinyar ba za ta saku ba. In dai yana son zaman lafiya dole ya zauna da ita, ba yadda zai yi, kawai ya yanke kawai zai je ya faɗa mata ne. Ya tashi ya ɗauki key ɗin shi yana kiranta a waya cewa zai zo yanzu. Bayan ya je ta kawo mai ruwa da lemu ya ɗan sha kaɗan, sannan ya ce, "Dear, akwai maganar da nake so mu yi, amma don Allah ki min kyakkyawan fahimta." Ta ce, "To." Nan ya zane ne mata duk abin da ya faru. Bata ma bari ya karasa ba ta miƙe tsaye tana nuna shi da hannu ta ce, "Abin da zaka min kenan? Duk amanar da na ɗauka na baka, da abin da zaka saka min kenan?" Ya ce, "Zi, ki fahimce ni, wallahi yarinyar nan ban santa ba, ba santa nake yi ba, asali ma karama ce, bata wuce shekara 9 ba. In ma ta yi kenan, me zan yi da ita? Ta ci gaba da masifa. In baka son ta, me yasa baka sake ta ba?" Ya ce, "Ba zai yiwu ba, yarinyar kanin Daddy ce fa, kuma shi ya auro min ita." "To ka je ka zauna da ita tunda ita ce dolanka, ni kuma na yi haƙuri da kai." Ta yi tafiyarta yana ta kiranta ko jiwa ba ta yi ba. Haka ya fito jiki a sanyaye ya kama hanya, ya dinga kiran wayanta ta ki ɗauka, har ya ce bari ya batta ta wuce sannan ya ƙara kira, ƙila ta saurare shi. Bayan kwana 2 Daddy ya samo min lesson teacher wanda zai fara koya min karatu. Mun fara ina fahimta sosai. In na dawo gida su Usaina su ƙara koya min. Aka sa na islamiyan su. Muna zuwa tare amma na fi su aji, ina aji 6 suna aji 5. Ina jin daɗin rayuwar. Abin da ban so kawai shine kai ma azzalumin nan abinci. Wai Daddy ya ce ni ce zan dinga kaiwa tunda ya ce ya daina ci da mu. Ina zuwa ajiyewa nake a bakin ƙofa na yi tawowa ta. Yanzu ma na fito kenan na zauna domin cin abinci. Mummy ta ce, "Ni dai kullum sai na yi magana ko?" Na tashi ina zumbura baki na ɗau abincin na wuce. Ta ce, "In kin je ki ajiye a bakin ƙofa," tunda ita nake cewa a kaima. Na ci gaba da tafiya dan na gane me take nufi. Ina zuwa sai na shiga yau. Har na ajiye a falo sai kuma na ce bari na leka ciki. Na hango shi akan gado yana bacci. Na ce lallai wannan yana nan yana hutawar shi, ni an sa ni ka masa abinci. Na ce ai ko ka gama baccin nan. Shiga na yi na hau gadon, na kai baki na setin kunnen shi na kwalla ƙara da ƙarfi. Ya zabura ya tashi ya riƙe ni sosai saboda tsoro. Har ni ma sai da na yi ƙara saboda riƙon da ya min. Sai da ya ji muryata sannan ya kalle ni. Na fashe da dariya, ya riƙe hannuna ya murɗe. Zan buɗe baki na yi ihu, ya danne da ɗayan hannun shi saboda zafi. Ban san sanda na fara hawaye ba. Ya kuma ƙi saki na, sai ƙara murɗawa yake, gashi ba damar ihu. Ke da na jigata sosai ya ji ina ta shekar kuka sannan ya sake ni. Abinka da faran mace gurin yayi ja, dama ni ko da abu kaɗan ya taɓa min fata sai ya yi shaida saboda fatan ba ƙwari. Da gudu na tashi na fito daga ɗakin ina murza hannu. Momi ta ce, "Me ya faru?" Na kasa faɗa saboda kuka, gurin azaba yake min sosai. Na wuce ɗaki ina fushi, ko abincin ban ci ba. Momi za ta yi magana Daddy ya ce ta ƙyale ni. Washe gari Daddy ya ce ma Don ya je ya min registration ɗin makaranta. Teacher ya ce ina da brain, ya ce shi bai da lokaci. Daddy ya ce, "Lokaci na ko na matar taka?" Ya ce, "A'a Daddy, ina da patient ne a asibiti." Daddy ya ce, "Kowa gare ka, umarni na baka ba shawara ba. Ko ni kake so na ɗau matarka na kai ma school? Ko ni kake so na ɗau matarka na kai ma school?" Da ya ga Daddy ya fusata sai ya ce, "Ka yi haƙuri, zan kai ta." Ya ce, "Ruwanka." Ya juya ya fita. Shi kuma Don ya kira Usaina da ke kan dining ya ce, "Je ki kira min yarinyar nan, kuma wallahi in ta daɗe sai ta gane kuranta." Ni ko dama Momi ta riga ta ce min na shirya, na gama shiri na. Na sake sabuwar doguwar riga ta pink mai kyau. Hassana ta min rolling da kwalliya, na yi kyau sosai. Na hasko tun daga kan step ya kalle ni, a zuciyarsa ya ce kamar su ɗaya da su Hassana. Na ƙaraso gurin shi na turo baki na ce, "Gani." Ya juya bai ce min komai ba. Na bi bayan shi har gun mota, ya buɗe gidan direba ya shiga. Na buɗe ƙofar baya zan shiga, ya juyo a fusace ya ce, "Uban waye direban ki? Dalla can dawo nan." Ya nuna min gaba. Ni ko na ga in za mu fita da Hassana baya muke shiga dukanmu. Na dawo gaban ina tura baki, na zauna na yi tsaki. Ya janyo ni ya murɗe min baki ya ce, "Sa'anki ne ni zaki min tsaki?" Ni ko zafi ya ishe ni, na kasa magana. Ya sake ni ya hankaɗa na bige da ƙofa. Na fashe da kuka na ce, "Allah ya isa, mugu azalimi, me na maka?" Na kalli fuskata a madubin mota, na ga ya ɓata min jan bakin bakina. Na ƙara fashewa da kuka. Ya tsayar da mota ya riƙo ni da niyyar ƙara buguna. Na riƙo shi na cikwikwiye shi, gashi ya sa fararen kaya.
Na goggoge mai ragowar jan bakin da hodan duka a rigan shi. Yayyayi na ki sakin shi, ya ce, "Kar ki bata min kaya, ki ɗaga ni, na fasa dukan ki." Na ɗaga shi, ya duba rigan shi duk ya ɓaci da jan baki. Ya ɗago ya kalle ni, ya watsa min wani kallo sai da na firgita. Ya ja motar muka tafi, bai tsaya ko ina ba sai a Zamani International School. Ya fatuka motar ya kasa fita, sai kallon rigar yake yi. Ya dai yi tsaki, ya kalli wani gu da na ɗaura baki na, ya ce a zuciyar shi, "Yanzu wani ma sai ya ce kiss aka mai." Ya janyo lab coat ɗin shi da ke bayan mota ya saka, muka shiga ciki. Ya shiga ofis, ya ce na tsaya a waje. Can sai ga wani ya ce wai na shigo. Na shiga, ya ce, "Ita ce wannan?" Ya ce eh. Sai mutumin ya ce primary 6 za a sata, sai ta yi common entrance, nan da wata 6 za a yi. Can kuma ya kuma kallo na ya ce, "Fine baby." Na yi murmushi. Ya kalli Don ya ce, "Kuna kama, sistan ka ce?" Ya ce eh. "Ina son ta, zaka bani ita in ta ƙara girma? Ina riko." Nan da nan Don ya ɗaura fuska ya ce, "Ba a maka alkawari ba." Ya juyo ya kalle ni a fusace ya ce, "Tashi mu tafi." Za mu tafi kenan mutumin ya ce, "Zo ki karɓi uniform ɗin, kun manta." Ya ce, "Je ki waje ki jira ni, zan karɓa." Na fito, ya karɓa, ya same ni a waje, ran shi a ɗaya ce mu je. Muna tafiya mun kusa fita, na ga mai ice cream a gefe, na je na tsaya, na ce, "Don Allah ya ka sai min abincin." Na nuna mai mai ice cream, ya ce, "Ba zan siya ba, wuce mu je." Na marerece na ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Ya ciro wanke a jiwin shi ya ce, "In kika daɗe kuma zan wucewa ta." Na ruga da gudu yana kallo na, na siyo, na ƙara tawowa a guje. Ya ce, "Ke wai baki iya tafiya bane sai gudu?" Ya ce, "Wallahi in na ƙara gani kina gudu sai na karya miki kafa." Ni dai ban ce komi ba har muka je mota. Ya ce, "In na ƙara gani kin fita ba hijabi sai na zane ki, zan samu sasana, ai su suke koya miki, kar su ƙara sa miki jambaki in zaki fita." Yana ta dai masifar shi. A haka muka kawo gida ya ajiye ni, ko shiga bai yi bai juya, ya ma manta kayan da zai canza. Ni dai na shigewa ta gida. Yana tafi a mota ran shi a ɓace. Shi dai ya san ba son yarinyar nan yake ba, shi dai kawai yana da kishi sosai, sannan kuma yana sane da auren shi da ke kanta, kuma ko da bai santa dole zai yi kishinta, tunda dai ya san wannan auren ba mutuwa zai yi ba, dole ya ƙara martabar aurensa. A haka ya kai asibiti, ya shiga da sauri don yana so ya duba wasu marasa lafiya kafin sallar Juma'a. Yana shiga ya same su suna jiran shi, ya ce a bashi foldan su. Yana dubawa yana duba lokaci, ta ƙarshen na ciki su Abdul da Alkasim suka shigo. Ya ƙarasa da sauri ya ce bari ya ɗauro alola mu wuce, lokaci ya za. Shiga toilet ɗin office ɗin yayi, yana fitowa ya cire lab coat ɗin shi, sai ya ga sun bi shi da ido. Shaf ya manta da abin da ke rigar. Alkasim ya ce, "Don me za mu gani? Dama a inda ka daɗe kenan ka ki zuwa office da wuri, kuma shine ka shiga yo alola baka yi wankan tsarki ba, ko kayo ne a can?" Ya ɗago a hankali ya ce, "Me kuke nufi?" Abdul ya ce, "Abin da kake nufi shi muke nufi. Yanzu Don abin da ka koma kenan don ma tsabar iskanci yau Juma'a, sannan kuma don ka nuna mana ka zama cikakken ɗan bariki har da zuwa da rigan. Haba, no wonder. Ni dai na san baka zuwa da lab coat a jikinka, amma yau ka saka." Ya ce, "Dan Allah Abdul, ka daina maganan nan, ni ba mazinaci ba ne, ku kanku shaida ne." Alkasim ya ce, "A da ba, yanzu ko ai ba za mu shaide ka ba." Ya ce, "Wallahi ni ban taba koda hug ɗin wani ba, bare kuma kiss." Abdul ya ce, "Kanka ake ji. Alkasim, zo mu tafiya mu masallaci, kar mu biye mai, dan shi kila ya san bai da sallah ko ya je, shi yasa yake bata mana lokaci." Suka juya za su fita. Don ma ya ɗauko lab coat ɗin shi ya maida, ya biyo su, ran shi duk ba daɗi. Alkasim ya ce, "Ashe ƙaramin mara kunya ne kai, sanda ka ji daɗin ka baka ji kunya ba sai yanzu. Ai da ka fita haka sai ka nuna ma mutane harkar da ka koma, kila ka samu wata ma a hanya." Aiko Don ya fisgo shi ya ce, "Kar ka ƙara jifa na da mummunan kalamai. Wannan jambakin da ka gani ba wata bace ta shafa min shi, matata ce." Alkasim ya zaro ido ya ce, "Matarka?" Abdul ma da ke bakin ƙofa ya juyo ya ce, "Eh, ko haramun na yi in na taɓa matata?" Yana gama cewa haka ya sake shi ya fice abin shi, ya shiga motar shi, bai ko jira su bai fige ta a guje. Sun dawo daga sallah, kowa ya wuce ofis, amma suna ta tunani. Ƙarfe 5 daidai suka tashi aiki, suka shigo ofis ɗin shi. Yana ɗagowa ya ga su ne, ya sauke kai ya ci gaba da haɗa kayan gaban shi. Sai da ya gama ya tashi zai tafi. Abdul ya ce, "Don, baka gan mu bane zaka wuce?" Ya ce, "Na gan ku, me zan muku?" Suka ce, "Ka tsaya mu yi magana ta fahimta. Ka san dai dole ranmu ya ɓaci, kuma dan mun zarge ka ai ba mu yi laifi ba. Ka yi haƙuri ka zauna ka mana bayani sai mu fahimce ka." Ya koma ya zauna akan kujerar ya koro musu labarin duk abin da ya faru. Aiko sun yi mamaki. Abdul ya ce, "Amma gaskiya Don baka da mutunci, yanzu an yi auren naka kusan 4 months ba mu sani ba." Ya ce, "Ta ya zan sanar da ku? Yarinyar fa karama ce sosai, ban tunanin ta wuce 10 years." Ya ce, "Eh, karama ce tabbas, tun da gashi har ta fara sa ka fita a hayyacinka, har ma bayan kun gama ka manta baka cire kayan ba." Ya ce, "Wallahi ba haka bane, ni me zan nema a gun wannan yarinyar?" Suka ce, "Abin da kake nema." Ya ce, "Wallahi ba neman ta nayi ba, rashin kunya ta min shine zan bige ta ta ɓoye a jikina dan kar na murɗe mata baki, shine ta ɓata na haka."
Suka ce, "Ku dai kuka sani." Ya ce, "Guys, ni abin da nake so ku min, dan Allah kuma je gurin Zi ku taya ni bata haƙuri. Wallahi tunda abin nan ya faru na faɗa mata, shi kenan ta yi fushi, ta ma daina ɗaukan wayana. Ko na je gidan ba ta fitowa. Ranan da na je wannan ma'aruf ɗin ne ya zo yana faɗa min wasu maganganu. Ni da ma na tsane shi dan na ga alamar shi ma kamar santa yake yi, dan ina ganin kishi na idan shi." Suka ce, "To ka ƙyale ta mana, dole ne? Ni da ma bata wani yi min ba, dan dai kana ce ne shegen iya yi ne da ita. Kai duka ma yan gidansa haka suke." Dan ya ce, "Ni dai ba ruwanka, kawai kuma abin da na ce." Suna fita daga ofis ɗin ya ce musu, "Dan Allah akwai inda ake sai da hijabai a ɗinke?" Abdul ya ce, "Eh." Ya ce, "Mu je dan Allah na siya." "Wa zaka sai mawa?" Ya ce, "Yan renon da aka kawo min." Ya ce, "Ai yan reno ce ma?" "Eh mana, renon ta zan yi." A haka suka kai gurin sai da hijabai, ya sai mata kala 10, sannan suka wuce gidan su Zi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Shin Zi za ta amince?
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa.